Sako zuwa ga sojojin Nijeriya. Sojojin Nijeriya, ku jiya da kyawu. ‘Yan uwa ta 'yan Nijar, abin da nake so ku yi min share ɗin bidiyon ga zuwa ga sojoji na Nijeriya. Shekaran jiya an ce sun hau live suna cewa sojojinmu na Nijar ba su barkata komi ba, ba su iya komi ba, ba su iya yaƙi ba, ba su iya komi ba. So abin da nake so gare ku sojojin Nijeriya, ku tsaya matsayin ku can na mata. Ku tsaya matsayin ku can na mata. Mu alhamdulillah kun san maza muke. Kun san maza muke. Sannan kabɗin Nijar, kabɗin Nijar babu shina yankin da aka cewa ɗan ta'adda ko ɗan Boko Haram ya amshe shina ga hannun ɗan ta'adda. Kun san da wannan. Sannan kuma ku sani har lokacin da Boko Haram ta yi tasiri, kun san da sanin cewar mun taimaka muku iya taimakawa, amma ku ba ku ga wannan ba. Yanzu sai kun ka dawo kuna cewa ai mu mata ne kaza, horinta bakinta, wani mutuwar bai taso ba ko? To yayi babu laihi. Ai an san mata, an san kuma waɗanda 'yan ta'adda sun ka gagara. Yau shekara nawa gashi nan create, ku diba ku gani, Bello Turji shi kaɗai ya gagare ku. Bello Turji shi kaɗai ya gagare ku. Sannan har yanzu akwai yankunan da baki ɗaya suna hannun 'yan ta'adda da 'yan Boko Haram. Mun yi yaƙi tare da sojojinku, mun san yadda suke. Akwai sojojinku da dama, ku kun sani na inda kuke guduwa ku bar makamai lokacin da Boko Haram tana cikin ƙamari. Ba dan haɗaka sojoji na Afirka ba sun ka taimaka muku da mu sojojin Nijar mun ka taimaka muku, da ku kun san da har yanzu ba ku kawo ƙarshen Boko Haram ba. Saboda akwai hurin da an kai yaƙi, gumurzu yayi gumurzu, akwai inda wuraren da har bisa yanzu kayan ku har bisa yanzu wani waje ba ku ɗauko su ba. Kenan shi na za ku zo kuwa yanzu ku haure zo su siyo, ku haɗi hori ku haɗi baki. Ku kun sami bakin dama bakin magana mata ma da ku. Wallahi summa tallahi sojin Najeriya, ni gai na ɗauki sojin Najeriya kamar mace. Mace ma ta yi shi mai ɗar mazani. Mace ta yi shi, ni gai haka. Mace ta yi shi da sojin Najeriya gwanda ma ka tai ka cire ma wanga kaki ka yada, ka tai ka sa mi ake cewa, ka tai ka sa ka ɗar mazani ka zan mace. Yan ta'adda ga sunan sun gagare ku. Mu kabdin Nijar babu shina wajen da misali wajen da za a cewa gashi nan ya gagare mu zuwa, ko kuma wani yankin da za a cewa shina hannun ɗan ta'adda, babu shi a cikin Nijar kaf. In akwai shi kuma ina jiran duk wanda ya ga wanga bidiyo shi mai so mai amsa. Duk wanda ya ga wanga bidiyo shi mai domin amsa inda wajen da ɗan ta'adda ya karɓe ya ce sai shi. Sojojin Najeriya mata da ku kusa kuna son ku rena mutane da wayo.
Mana yanzu sai kai wa'azi kafin 10 na dare an sure ka. Amma wallahi wani sai ya tafi gidan rediyo ya ɗuɗɗura wa uwar gwamna da shugaban ƙasa a shar yanda ya ga dama, sai ka ji an ce zafin kayi ne, dan adawa ne.
Gwamnati ta sayi sukari ta tura a cikin jihohi da karkara domin sai da ma 'yan ƙasa shi da arha. A jihar Maraɗi da Zandar tun a ranar jiya aka soma saida shi, kamar yadda za ku ji a cikin waɗannan rahotannin na abokan aikinmu.
Wannan jin kai ne da tausayi na hukumomin CNSP ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Birgediya Janar Abdurrahman Tiani da gwamnatinsa zuwa ga al'ummar musulmi domin kawo sauƙin kuɗaɗen sukari wanda jama'a ke amfani da shi a cikin abubuwan da ake sha a lokacin buɗe baki da kuma lokacin sahur. A yayin da ake sai da kilon sukari a jikaba 20 ko kuma 170 a shaguna, gwamnati ya ba da umarnin a sayar da shi a dala 120 kowane kilo. A nan jihar Maraɗi kimanin ton 324 ne aka keɓe na sukari domin al'umma su wadata da shi. Yayin da ke kaddamar da aikin na sayar da sukari a farashi mai rahusa, gwamnan jihar Maradi Kwantar Sanda Isu Mamman ya gargaɗi masu gudanar da aikin na sai da sukari da a yi aikin a cikin natsuwa, kuma za a sa ido bisa wannan aiki don ganin sukarin ya
Assalamu alaikum, yan uwana na cikin wannan gidan, barka da warhaka. Na san da yawan kun san kowanne wannan ko Salihu Jibbo kenan. Salihu Jibbo, har mu mutu ba za mu taɓa manta da irin cin mutuncin da kai mana ba a Nijar. Baba Tanja ya ɗauko hanyar shi gyara mana ƙasa, shi na yi don mu talakawan ƙasa mu moru mu ji daɗi kamar da kowa ga jin daɗi. Ka zo da haɗin kan Turawa da haɗin kan ECOWAS, Allah ya tsine wa ECOWAS barka. Ka yi Baba Tanja juyin mulki. Yau da a ce Baba Tanja ya kai tsawon wannan lokacin shina mulkin ƙasar Nijar, Allah ɗaya sai inda muke.
Da wallahi wannan tahiyayen da muka yi, muna Libya, muna Alger, muna ina, da wallahi duk ba mu yi wannan ba. Duk ba mu yi wannan ba. Duk ta sanadiyar ka kai. To ina Baba Tanja? Allah ya karɓi abin shi, kuma Allah ya ji kan Baba Tanja. Allah ya sa aljanna ce makoma. Har mu mutu ba za mu taɓa manta da Baba Tanja ba. Kai kuma wahalar duniya kai yanzu kuma haka fara ganin ta. Ba ka kuma can ƙasa makwabciya ka zauna ba, a can za ka ƙare rayuwarka. Kuma Allah shi ba su Baba Cani iko na riƙe ƙasar Nijar daren dam. Allah shi ba su iko na riƙe Nijar daren dam. Duk maƙiyin Nijar wallahi sai dai shiganta haka. Mu mun riga ku mun ce Allah, kuma babu abin da za ku yi mana, ba abin za mu gani sai alkhairi. Allah ka tsare mana duk shugabannin mu, Allah ka tsare mana shugabannin mu Allah. Duk maƙiyin Nijar wallahi sai shiga mu haka. Yau Salihu Jibo na Baba Tanja, Baba Tanja ya tabar maka duniyar tin. Ka ci duniyar tin kai ba da mulki ba, kai kuma ka ci amana. Kai wallahi Salihu Jibo, mu hamu manci ba mu taɓa manca da kai.